Mu somawa da wannan ganawa da aka yi a yau ɗin nan Litinin da sahe a fadar shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, inda ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta ƙasar Rasha da ta zo kawo wata ziyarar aiki a nan Nijar. Kafin dai ta gana da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, ita wannan tawaga ta ƙasar Rasha sai da ta yi wani zama a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, shugaban gwamnati, wanda zama an samu halartar ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa da babban wato jagora na rundunonin ƙasar Nijar da ministan da yake kula da harkokin cikin gida da kuma sauran mukarrabai na ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, inda aka tattauna akan hanyoyin da za a bi domin shinhiɗa kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Rasha, hasali ma dangance da abin da ya shafi sha'anin tsaro da kuma kare martabar ƙasar nan tamu ta Nijar. Ministan da yake kula da harkokin wajen Nijar, Bakary Yaou Sangaré, a ranar shekaran jiya ya kasance a birnin Bamako na ƙasar Mali, inda suka gudanar da wani taro na ƙawance tsakaninsa da takwarorinsa da ke kula da sha'anin harkokin waje na ƙasar Mali da kuma na ƙasar Burkina Faso. A sakamakon taron dai an ɗauki shawarwari da kuma matakai da dama waɗanda za su baiwa ƙasashen namu guda uku damar kuɓuta daga ƙangi na bautar da ƙasashen Turawa suka wato maka su a ciki. Bayan haka ne ministocin guda uku na harkokin waje na ƙasar Burkina Faso, Niger da kuma Mali suka gudanar da wani taron manema labarai, inda kowanne daga cikinsu ya yi fashin baki a game da abubuwan da wannan taron ya ƙumsa a harsunanmu na gida. Ministan ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangaré ya yi bayani ne da harshen Hausa kamar haka.
Mali da Burkina Faso da Niger. In kuna tuna dai, 26 da watan Zuliya da ya huce, an yi juyin mulki a Niger. Bayan wannan juyin mulki, ƙasashen Afirka ta Kudu, 'yan uwanmu, wasu ma da suka yi kusanci gare mu, abin su zo su tambaye mu menene ya faru, sai suka so su muna su bankare mu da ƙarhi. Ba a tambaye mu ba abin da ya faru, sun ka yanke hukunci na sa muna sa ƙasanmu takunkumi. Bayan haka, lantarki da ƙasar Najeriya ta ka ba mu kuma ta shi ma ta ce ta fasa, ta cire. Ƙarshe dai manufa an so a ganmu a gurfane muna tambayar gafara a taimaka muna. To rashin sani shi ya haka ba, wannan ba halin ɗan Nijar ba ne. Mali da Burkina, kafin haka ta faru gare mu, su ma ta faru gare su. Sai dai wadda ta faru gare su bai yi tsanani kamar namu ba. Da mun ka tashi mun kai tunani, mun ce to ai ba za mu zakkuwa mu zamna muna kallo ana muna walaƙaici, a kama mu, a sa muna takunkumi, a tunkume mu, a maida mu gehe kamar waɗanda ba san abin da suka so, waɗanda ba su san inda da ya musu ciwo ba, waɗanda ba su da wani hali, ba su da wani abu da za su yi kansu, da za su gyara ma kansu. Alhali ko an diba cikin ƙasashen Afirka ta Kudu, mu ne masu arzikin. Niger, Burkina, Mali su ne masu arzikin. Amma arzikinmu ba a bari ba mun ka amfana da shi Ba a bari ba mun ka ci unhwanin shi, ba a bari ba ma mun ka san da akwai shi, balle har a tono al'ummar ta samu alherin shi. To shi yasa shugabannin ƙasashenmu wannan ukun suka ƙirƙiro, suka shawarci juna, suka ce to don menene mu ba za mu ta haɗa kanmu ba, mu uku, ƙasashen ga uku, mu nemi hanyar da za ta fiddo mu cikin halin da suka son su samu. To shawartar da shawara da aka yi, yanzu sai mun ka wannan ƙasashen uku sun ka girka wata ƙungiya da aka ce ma AES, Alliance des États du Sahel. Alliance ce wadda manufarta ita ce na ɗaya yaƙi da ta'addanci. Sojayenmu su haɗa ƙarhinsu, su haɗa ƙarhinsu, su samu, mu samu mu ciwo gaban wannan ta'addanci da ya mamaye ƙasashenmu. Kuma da alhali ta'addancin nan kamuna shi ne aka yi, ba wai abu ne wanda ya zo da kanshi ba, ɗauko shi ne an ka kamuna, saboda ba a son kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. An fi son lokaci duka a hirgita mu, a ba mu tsoro, abin da zai sa mu ce dole su wannan turawan sai suna kusa gare mu, don su ne za su kama muna mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Alhali da mun ka je, da aka je da bincike, tahiya ta yi tahiya, bincike bincike, wajen shekara fiye da 10, mun ka zo mun gano da abin su kama muna mu ciwo, su nasaru abin su kama muna mu ciwo kan wannan ta'addanci, 'yan ta'addan ne suka kama ma. Don saboda su buƙatar su ya zamanto lokaci duka cikin ƙasashenmu akwai tashin hankali wanda zai sa mu ji kan muna buƙatar su. Kuma waɗanda za su iya zakkuwa ma nan ga su ce su yi wani kasuwanci ko wata hulɗa da mu ba za su zo ba, saboda mi? Saboda ƙasar da babu kwanciyar hankali, babu wanda zai zakkuwa ya sa dala shi. Kuma zauwa ma mutum ba zai yi ba, tuske ba za ka zakkuwa wurin da in ka zo ba ka san ba ko za ka huta da ranka. Don da mun ka gane manufarsu shine mun ka haɗa kanmu mun ka ƙirƙiro wannan Alliance des États du Sahel. Na ɗaya, muna son mu haɗa ƙarfin sojawanmu mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Yanzu cikin wannan hulɗa da aka yi, babu Niger, babu Mali, babu Najeriya. Da in ka koro ɗan ta'adda daga Niger, in ka kawo bakin iyaka ya shiga Burkina ko Mali, dole sai ka abu ga ka turshe ka koma baya. To yanzu babu wannan. In ma ka koro shi kuwa shiga wata ƙasa, kana da izini ka bi shi har cikin wannan ƙasa, ko kuma ma kafin ya shiga kana iya kira soja wancan ƙasa ka ce musu a tare. Na ɗaya kenan. Kuma kwalliya ta fara biya kuɗin sabili, tunda mun gani abubuwan da tunda soja nasaru sun fita da muka haɗa ƙarfinmu an fara cin nasara. An gani na farko, in an ka misali da zan baku, Kidal wani ɓangare ne na Mali, yanzu wajen shekara nawa cikin hannun 'yan ta'adda shike, wajen shekara 10 nasarun nan sun kasa ƙwato shi da hannun 'yan ta'adda. Yanzu da suka ta yi duk ta su zoke yanzu kai ba su ma ƙare kwashe kayansu ba. Abu ƙasashenmu sun samu da Mali ta samu ta ƙwato wannan ɓangare na ƙasarta. Tun da dama masu dafa musu babu sunan, masu ba su kayan yaƙi babu sunan, masu ba su wani abu ga banzim, wani kartush, wani abu ga duk da harkoki abubuwa na yaƙi babu sunan, sun tahe su. Don in kuma an kalisa an gani kwalliya ta biya kuɗin sabili. Don mun fara ganin tabbatin da su ne da taron da kama ma wannan 'yan ta'adda. Don mun ka haɗa ƙarhi da ƙarhe na sojayenmu don mu samu mu ci nasara bisa kai da wannan ta'addanci. Na biyu, harkokin bunƙasa arzikin ƙasanmu.
Mun ka diba mun gani babu wata hulɗa a tsakaninmu da waɗannan ƙasashe, ga su kuma suna makwabtanmu. Makwabcinka ai dole ya kamata a ce kana hulɗa da shi. To nasarun nan duk abu, duk dabarun da za su yi sai da suka yi ya zamanto ko hanyoyi waɗanda na ƙwarai na a zo a gani babu tsakanin wannan ƙasashen namu. Don in babu hanya, kaga wani kasuwanci, wani wane ne, duk zai yi wuya. Don na biyu shine ɓangaren tattalin arziki na wannan ƙasashen uku, musamman ma wannan wurin da aka ce ma Liptako Gurma. Ɓangare ne wanda Niger tana da shi, yana cikin ƙasar Niger, yana cikin ƙasar Burkina, yana cikin ƙasar Mali. Kuma alhali duk cikin ƙasashen ga namu na Afirka ta Kudu babu inda ɓangaren da ya kai wannan wurin arziki. Don shi ma mun ka haɗa kanmu, ƙasashen na uku sun ka haɗa kansu don su ga za a yi wannan arzikin da a wannan wuri, kuma fiye ba ma wannan wurin kaɗai ba, har duk faɗin ƙasar Nijar, wanda za mu yi mu samu mu bunƙaso da tattalin arzikin ƙasashenmu tsakaninmu mu uku. Na biyu kenan. Na uku shine ɓangaren diplomasiya. Ya zamanto akwai shawara a kowane lokaci. Na Hausa ke cewa duk abu in dai ana canza miyau, to da wuya abu ya lalace. Zai zamanto a lokaci zuwa lokaci ƙasashen namu muna haɗuwa, muna canza miyau, muna shawara bisa al'amurorin duniya. In wani wata magana ce ta wani Majalisar Ɗinkin Duniya ko wani sai dawo muna ciki kenan, ko kuma wani wuri ma, ya zamanto kahin mu ta yi ba magana mu guda, mun tsaye da magana tsakanin mu uku. Ko da mutum guda ya je magana, ko mutum guda ta yana da izinin ya yi magana a sunan mutane wannan ƙasashen uku. Kai ƙarshe son muka yi inda radda Allah ba a ce yanzu ba, amma a ƙarshe son aka a gama da za a yi wannan ƙasashen a haɗa su, ko da ba su zan ƙasa guda ba, zamanto kamar federation, kamar wadda yanzu Najeriya take. Ai kun ga akwai Kano, akwai Sokoto, amma kowane cikin wannan state suna cin gashin kansu. To ya zamanto kamar ko da ba mu samu mun haɗe mun ka zan ƙasa guda ba, ya zamanto mun samu mun federation tsakanin wannan ƙasashen. Kuma wannan duk wanga abubuwan da kun ji na gaya muku, ba mu son komi da kowa da kuɗin da gare mu daidai ruwa daidai tsaki. Kuɗinmu da a gare mu su za mu aiki da su. Ba mu ce kakka ba mu, in ka zo ka ba mu, ahlan wa sahlan, kai ka zo ka ba mu, ba mu tambaye ka ba. Amma dai ba za mu tara hannu mu ce ka ba mu ba, dan mun gane wannan tara hannu ba mu ba mu na duk shi ya ja mana wanga reni. To muna da hajan mu, kana da kuɗinka, ka zo mu kasuwanci. In ka saya mun daidaita, alhamdulillah. Ba mu daidaita ba, ka je gaba da kuɗinka ka barin da hajata. Don shine manuhanmu. Muna kuma sa gaba, muna kyakkyawan zato wannan haɗin kai da mun ka yi zai amfani alheri, zai yi alheri. Don ko wannan kuɗin da muka nan muna aiki da su, kuɗin Turawa ne, mu ba musamman inda aka buga su ba. A kamuna a ce da su za mu yi amfani. To duk suna cikin zantuttukan da ya kamata mu tsaya mu yi nazari a kansu. Ba mamaki a ce nan da lokaci kaɗan mun fasa aiki da kuɗin sefa.
Sai mu isa zuwa jihar Dosso, inda aka yi wani hatsari na mota, inda wata ƙaramar mota ta fasinja ta wato yi karo da wata talam da take tsaye. Abokin aikinmu daga Doso, Isa Saleh, ya aiko mana da rahoto don jin ƙarin bayanin sakamakon wannan hatsarin kamar haka.
Wata motar ɗaukar mutane ce samfarin Hiace da ke da mutane guda 14 ta kai ma wata talam a tsaye karo a wurin da ake duba motoci na Duwan na garin Margube ne a barikin birnin Gaure, gundumar Boboi. A nan take mutum shida suka riga mu gidan gaskiya, Takwas suka ji ciwo, a cikinsu akwai guda shida wanda suka hi jikata, wanda nan take aka ɗauke su aka kai su babbar likita ta nan Doso, inda ake nan ana kula da su.
Kamar masu manyan motoci wannan sun san ko'ina ne inda suke tsaya wajen gendarme ko douane ko police su yi harkokin su, a bincike takardunsu. Yawancin su zo sai su aje mota su tsaka hanya, wannan bai kamata ba. Tunda sun sani ba su kaɗai ba ne suke aiki da hanya wannan, akwai masu zuwa bayan su, akwai masu zuwa su yi sens inverse, su gama da su wuce. Ya kamata su saki hanya, su aje mota, su je su yi takardun su yadda ya kamata su ɗauka ba tare da sun takura ma wani ba. Su kuma wanda suke ɗauka hanya su san da sun san duk inda ake kamata a tsaya. To ya kamata in sun kusanto wannan wuri kuma a sasanta da gudu. Wasu na sani da yawa cikinsu ba cikin hankalinsu suke. Su dai suna gudun su je da gaugawa su aje mutane su ɗauko su za su samu kuɗi da yawa. To kuma sai a samu a wari gari a sa cikin wannan babban haɗari da muka samu. Mutum shidda ya rasa ransu. Mutum shidda sun taɓu sosai. Mutum biyu Allah ya hidda su. Kuma sai mun duba mun nazari mu gani in ba sai an koma ba ga matakan na baya na ana hana tahiya cikin dare wannan. Da mu da faru cikin dare ne, inda rana ana gani, mai dare wannan sai to mutum bai cikin hankalin shi komai sai ya faru.
A likitar birnin Gaure, inda aka karɓi mutanen guda biyu wanda ba su jikata ƙwarai ba, kamar a babbar likitar ta birnin Doso inda aka karɓi su wannan wanda suka hi jikata guda shidda. Gwamnan jihar ta Doso Iro Umaru ya kasance a wurin marasa lafiyar domin ya ga yadda suka kasance kuma ya yi musu fatan Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya koro musu sauƙi.
Da fata Allah Maɗaukin Sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa.